الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewa mu cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke cikin littafin Risala akan matsaloli da suke da alaƙa da gado. Wanda wancan sati lokaci da muka buɗe, mun yi amfani da wannan damar wurin bibiyan abubuwa da muka karanta a baya, wadda insha Allah yau za mu ci gaba da karatu da muke cikin littafin Risala cikin shafi na 141, wanda idan ba manta ba, a dai karatu da muka yi can baya mun yi magana ne akan gado na ‘yan uwa da ummai da kuma gadon ‘yan uwa wanda suka kasance imma shaƙiƙai ne ko li abbai. Wanda wancan lokaci muka ce ɗan uwa li ummi idan ya zo da ‘yar uwa li ummiya suna gadon sulusi, wanda za a ba su su raba tsakanin su daidai da daidai. Idan kuma ɗan uwa li ummi ya zo shi kaɗansa, ko kuma ‘yar uwa li ummiya ta zo ita kaɗanta, to nan ma, nan kuma kowanne su yana da sulusi ne, shi ne gadonsa. Kowanne daga cikinsu gadonsa sulusi ne. Amma idan su biyu ne ko suka fi biyu, wannan muka ce za a ba su sulusi su raba tsakaninsu. Mun ce da namiji da mace daidai suke a wannan gurin. Sannan a wani lokaci mun yi bayani cewa ɗa da ɗan ɗa da uba da kaka da ‘ya da ‘yar ɗa, waɗannan su ne suke sare ɗan uwa li ummi daga gado ko kuma ‘yar uwa li ummiya daga gado. A wannan lokaci bayani da muka yi, muka ce amma uba da kaka da ɗa, uba kai da ɗa da ɗan ɗa da uba, su ko suna sare ɗan uwa shaƙiƙi ko kuma ‘yar uwa shaƙiƙai, imma maza ko maza da mata, ko kuma li abbai maza ko maza da mata. Muka ce idan kuma aka samu ɗan uwa namiji shaƙiƙi da ‘yar uwa mace shaƙiƙiya, ko ma suka fi haka, abin da za su shi ne za su raba dukiya tsakaninsu. Namiji ya ɗauki rabon mata guda biyu, shi ne falmalu bainahum lizzakari mislu hazzil unsayayni. Dukiya da aka bari yana tsakaninsu, namiji ya ɗauki rabon mata guda biyu. Wannan ne yana daga cikin abubuwan da muka karanta a wancan lokacin. Sannan yana daga cikin abin da muka karanta shine muka ce idan shi ɗan uwa shaƙiƙi sai zamanto ya zo da wasu ma'abota rabo, yanzu za a fara da ma'abota rabo a ba su rabonsu. Idan akwai abin da ya rage, sai shi ɗan uwa shaƙiƙi ya ɗauka. Sai muka ba da misali, da misali idan mace ta mutu sai ta bar mijinta, ta bar mahaifiyarta, sannan kuma ta bar ɗan uwanta shaƙiƙi. A nan mijinta yana da nisfi, mahaifiya tana da sulusi, shi kuma shaƙiƙi yana jiran abin da ya rage. Sai a raba dukiya gida shida. Idan aka raba gida shida, shi miji zai ɗauki nisfinsa uku, uwa za ta ɗauki sulusinta biyu, yanzu sauran ƙwaya ɗaya sai ɗan uwa shaƙiƙi ya ɗauka. Amma idan da ɗan uwan shaƙiƙan za su kasance su biyu ko kuma suka fi biyu, a wannan matsalar miji yana nan akan nisfinsa, uwa kuma ta koma sulusi saboda ƙididdiguwan ‘yan uwa. Sannan su kuma shaƙiƙai suna jiran abin da ya rage. Ma'ana idan aka raba dukiya gida shida, yanzu miji yana da nisfi uku, uwa kuma yanzu tana da sulusi ɗaya bisa shida saboda ƙididdiguwan shaƙiƙan uwa. Ya zama huɗu, sauran biyu kuma 'Yan uwa sai su zo su ɗauka. Kun ga anan hajabun naqli min fardin ila fardin duna ya shafi mahaifiya saboda zuwa 'yan uwa shaƙiƙai. To anan da abin da muke ƙoƙari mu kawo shine, duk lokacin da 'yan uwa suka zo, sannan ga masu farilla, to sai an ba wa masu farilla. Idan akwai abin da ya rage sai su ɗauka, idan babu abin da ya rage kuma shi kenan sai su yi haƙuri. Idan akwai wanda ya rage su ɗauka, idan babu abin da ya rage yan kuma sai su haƙura. To inda za mu tashi shine mala ya ce wa in lam yabqa shay'un, idan babu wani abin da ya rage, fala shay'a lahum, ba su da komai suwa su ƴan uwa shaƙiƙai ko kuma li'abbai. Bari mu ba da misali da misali li'abbi. Lokaci da mace ta mutu sai ta bar mijinta, sai ta bar ‘yar uwarta shaƙiƙiya, sannan ta bar ɗan uwa li'abbi. Yanzu shi miji yana neman nisfi, shaƙiƙiya tana neman nisfi, li'abbi kuma abin da ya rage. Saboda haka idan aka raba dukiya gida biyu, aka ba miji nisfinsa ɗaya, aka ba shaƙiƙiya ɗaya, kaga babu abin da ya rage. Wannan a matsalar inda zai zama to li'abbi ne. To zai iya zamantowa kuma shaƙiƙin ne hakan za ta same shi, ma'ana a raba masu rabo rabonsu, shi ya zama bai samu komai ba. Kaddarta da aka tashi mutuwa sai aka mutu aka bar miji, aka bar ya, aka bar kuma, aka bar miji, aka bar mata, aka bar miji, aka bar uwa, sannan aka bar ya, sannan aka bar shaƙiƙai. Yanzu miji yana neman nawa? Rubu'i. Shaƙiƙiya, shaƙiƙi guda ɗaya na nan. Miji yana neman rubu'i. Sannan shi kuma, ita kuma ya tana neman nawa? Nisfi. Ita kuma uwa tana neman nawa? Sulusi. Shi kuma shaƙiƙi yana neman abin da ya rage. Idan akwai abin da ya rage sai a bashi, idan babu abin da ya rage sai ya haƙura. Yanzu sai zama to idan aka ba wa miji rubu'insa uku, aka ba wa ya nisfinta nawa? Shida. Ga uku, ga uku ga shida ya zama nawa? A'a, ga uku ga shida ya zama tara. Sannan muka ce akwai kuma uwa, ita kuma tana neman sulusi saboda zuwa wa? Saboda zuwan ya. Aka ba ta biyu, 11, sauran nawa? Sauran ƙwaya ɗaya. A nan kun ga nan ma sai akwai abin da ya rage. To amma da babu abin da zai rage fa, da aka mutu sai aka bar li'ummai guda biyu suna neman nawa? Sulusi. Aka bar miji yana neman nawa? Nisfi. Sannan uwa kuma tana neman sulusi. Sannan ga shaƙiƙi. Idan aka raba dukiya gida shida, aka ba miji uku nisfinsa, aka ba uwa ɗaya sulusinta, aka ba li'ummai biyu sulusinsu. Ko? A'a, aka ba li'ummai biyu sulusinsu. Yanzu shidan ya kare. Yanzu mai shaƙiƙi zai samu in zai zo a matsayin asibi yana da wani abu? Yanzu sai ce to shi yanzu ya jefar da mahaifin. Ya ce shi yanzu yana so zama shi ma li'ummi. A nan sai zama matsalan ana kiranta mushtarika. Yanzu ya bar matsayinsa na gado a fiskan shaƙiƙi wanda zai asibci, saboda babu abin da ya rage. Sai dai ya dawo su yi gado da ‘yan uwa li'ummai yanzu a matsayinsa li'ummi, ba a matsayinsa na shaƙiƙi ba. Ina samun mun fahimci da nake nufi. Mun ce shi shaƙiƙi yana samun abin da ya rage ne. To yanzu sai aka wayi gari ga uwa tana nan, ga miji na nan, ga li'ummai guda biyu ko suka fi biyu suna nan, sannan ga shaƙiƙi. Miji yana neman nisfi, li'ummai suna neman sulusi, uwa tana neman sulusi, shaƙiƙi kuma yana neman abin da ya rage. Yanzu ga nisfi, ga sulusi, ga sulusi, Za a raba dukiya gida nawa? Gida shida. Idan aka raba gida shida, sai a ba wa miji uku, shine nisfinsa. Mun fahimci wannan? A ba shi uku, shine nisfinsa. Sannan za a ba wa uwa ɗaya, shine sulusin. Sannan ummai kuma za a ba su biyu, shine sulusin su. Yanzu dukiya ta kare. Yanzu idan yana matsayin claiming ɗin shakiki ne, yanzu bai da komai. Tunda da matsayin akwai abin da ya rage, sai ya zo ya karɓa, to yanzu babu. To yanzu yana da zaɓi a nan. Zaɓin shine ya jefar da gefen mahaifi, ya dawo gefen mahaifiya. Domin tambaya zai a nan, ya ce to wayannan ƴan uwa ne ummai, su an ba su sulusi, ni kuma uwar mu ɗaya uba ɗaya, ban samu komai ba. Sai ce to ai su ne umman nan su suna da farilla, kai kuma dama asibi ne, ko ka shinye dukiya ko ka ɗauki abin da ya rage ko ka haƙura. Sai ce to idan ko haka ne, me yasa ba zan bar mahaifin nan ba yanzu, in bar neman gefen mahaifi in dawo gefen mahaifiya, sai in zo in yi tarayya da waɗannan a sulusin in samu wani abu? Ai bai samu komai ba. Yanzu mu garganta sulusin miliyon 30 ne, su uku ne, ba kuma in jefar da gefen uban na dawo gefen uwar ba ya samu miliyon 10 ba? A to ai yanzu bai da komai a kusanci. To wannan ita ce, shine ma da ya ce, fala shay'a lahum illa an yakuna fi ahli sihami ikhwatun lil ummi. Sai dai in ya kasance a cikin ma'abota rabo ɗin akwai ƴan uwa lil ummai. Kad warisu sulusa, sun gaji sulusi. Wa kad baqiya akhun, dan uwa kuma ya saura shakikun ko shakiki guda ɗaya, aw ikhwatun ko ƴan uwa zukurun maza, aw zukurun wa inasun ko maza da mata shakikai sun saura shakikai, ma'ahum tare da su. Wa yusharikuna kulluhum, sai su yi tarayya dukkansu, al-ikhwatin lil ummi, su yi tarayya ga ƴan uwa li ummai, fi sulusihim, a cikin sulusin su din. Wa yakunu bainahum bis sawa'i, yanzu sai a raba tsakanin su daidai da daidai. Mun fahimci wannan? Wa hiya faridatu, ita ce farilla, allati tusamma mushtarikatu, wanda ake kiranta mushtarika. Mun fahimci wannan? Ita ce mushtarika. Yanzu sun bar gefen uba, sun dawo gefen uwa don su samu wani abu, domin babu abin da ya rage. Walau kana man baqiya ikhwatun lil abi, to da muƙaddarta yan uwan li abbai ne, ba shakikai ba ne. Muƙaddarta yan uwan li abbai ne, ba shakikai ba ne. Lam yushariku ikhwatan lil ummi, su ba za su yi tarayya da yan uwa li ummai ba. Li khurujihim, saboda fitansu, an wiladatil ummi, daga haihuwa na sason uwa. Don fitansu daga haihuwa na sason uwa. Tunda uwarsu ba ɗaya ba ne, yanzu uwa ta ɗauki sulusinta, a sulusinta ɗaya. Miji ya ɗauki nisfinsa uku, li'ummai sun ɗauki biyu. Ba su da ya kare ba, to su li'abbai me za su samu? To tunda ba su tarayya da su a gefen uwa, yanzu ba su da komai. Ashe da ashe ɗan uwa li'ummi ɗaya ne, ko kuma ƴar uwa li'ummiya ce ɗaya, sannan kuma ga ƴan uwa li'abbai. Kun ga a nan ma miji yana neman mai nisfi, uwa tana neman sudusi saboda ƙididdiguwan ƴan uwa, don akwai li'ummi akwai kuma li'abbai. Shi kuma li'ummi ko li'ummiya tana neman sudusi. Yanzu aka raba dukiya gida shida, aka ba wa miji uku, aka ba wa uwa ɗaya, aka ba wa li'ummi ɗaya, biyar, sauran nawa? Sauran ɗaya, li'abbai sai su zo su ɗauka. Da 60,000 ne, yanzu za a ba wa miji nawa? Nawa kenan uku? 30,000. Za a ba wa uwa nawa? 10,000. Za a ba wa li'ummi nawa? Sauran nawa? Sauran 10. Sai shi li'abbai su ɗauka. Mun fahimci wannan? Haka kuma shan ma shakikai ɗin nan da suka yi tarayya da li'ummai, da muƙaddarta li'ummin guda ɗaya ne, yanzu za su haƙura su ɗauki ɗayan ne.
Ba za su je su yi tarayya da lu'ummai ba. Ina mun fahimci wannan matsalar yadda take. Li khurujin aw wiladatul ummi wa in kana man baqiya uktan, idan ko wanda ta sauran 'yar uwa ce, aw akhawatin, ko kuma 'yan uwa ne li abbai, aw li abawaini shakikai kai, aw li abbi, ko kuma 'yan uwa ne li abbai, wa qila lahunna, sai a musu aure. A can 'yan uwa shakikai aka.